Hadiza Aliyu Gabon dai ta shiga bakin duniya tun bayan fitan update ɗinsu a wannan mako. E zuwa yanzu dai daga cikin wanda abubuwan suka shafa, babu wanda ya fito ya yi faifayin bayani kan asalin abin da ke faruwa. A ɓangaren gidan Salim Goje, shi da kansa bai fito yi wani bayani ba. Haka ma uwar gidansa ko kuma amaryansa, tun dai bayan wannan cece kuce na social media. Ita ma ɗaya da abin ya shafe ta, wato Hadiza Gabon, ita ɗin ma dai sammakal. Babu wani tattirbin bayani daga gare ta. Domin na garzaya shafukanta na sada zumunta. Farko na fara garzayawa shafinta na IG, wato Instagram, inda tun bayan faruwar wannan al'amarin dai bata ma yi posting ko da guda ɗaya ko ma akan me ba. Haka shafinta na Facebook shi ma bata sake yin wani posting ba. Amma da na garzaya a shafinta na TikTok bayan faruwar al'amarin, na ga ta yi posting ɗin wani bidiyo wanda shi ne ma za a iya cewa yana kama da kamar martani. A bidiyon Hadiza Gabon ɗin tana cin abinci, sannan kuma bidiyon yana da background na wata waƙa, bisa ga alama waƙar kamar ta Faransanci ce. Sa'annan kuma sai ta ɗan wani gajeren rubutu da Faransanci, gashi nan kamar da kuke gani, ta yi alaman dariya, sai rubutun, sai kuma ta sake yin alaman wani dariya. Da duba translation, ma'anan wannan rubutun nata shine "Eat before you fall in love", wato ka ci abinci kafin ka faɗa soyayya. To amma dai anan ba ma da tabbacin cewa ko wannan rubutun nata na da alaka da abin da ke faruwa yanzu haka. To amma duk da haka dai, a yanzu haka ana ci gaba da koli-koli da Hadiza Gabon din a social media.
Dai ka san wannan motar ta ci inji, ta ci piston, ta ci ringin, ta ci lagireto, ta ci fulogi, ta ci taya, kullum a turi ake. Amma ka zo wajen wannan motar, to ina tabbatar maka da cewa ka kai kanka inda za ka halaka. Domin wannan motar da ka kai kanka, Salim Goje, ba mota ce da za ku wanye lafiya da ita ba. Me yake damun ka? Why? Kana da irin wannan a gida, oda tun daga America. Kai ka san wannan motar ba ɗaukan Najeriya ba ce, daga America ka ɗauko ta, amma kana bin tsohon inji. Bayan wannan ma da ita kana da waccan, duk da cewa wannan bugun Najeriya ce, ba wai bugun America ba, amma ka san cewa injin ta giredi ne, ba mataccen inji ba. Me yake damun ka, Salim Goje? Wa'annan motocin guda biyu sun ishe ka ka hawa ka baza capacity duk za ka je a duniya, Salim Goje. Amma abin tur.
Gaskiya Hadiza Gabon, kin ba mu mamaki. Kin gane? Ba ya mamaki ke ka ba mu ba akan wani abun da ya faru. A wannan abun ba ma mamaki akan shi. Ba wani abu ba ne sabo. Amma common abin da muke mamaki mutane shine yadda kike forming ke big girl ce. Kin gane? Ni na yi tunani wallahi ba gwamna ba, kin fi ƙarfin gwamna ma, sai president, sai sanatoci. Amma yanzu kin samu yaro ɗan cikin ki kina ma fyaɗe. Fisabilillahi, da shekarunki da girmanki. Wannan ai ba daidai ba ne. Wannan ai child abuse ne. Kamata ya human right ta kama ki akan wannan abin da kike. Kina nuna ki irin ba wanda ya isa common ticket na flight daga Kano zuwa Lagos wai ya miki tsada. Dan Allah dan Annabi. Fisabilillahi. Wannan ai ba daidai ba ne. Yanzu gashi ba ke kaɗai ba ne matan da aka kasa, amma maganar ki ita tafi yawa. Dole ki ce mana dama kin ba Kannywood, ke kin daina sana'a Kannywood. Kin dai dole ki daina mana, kin samu ɗan yaro kina man wayo. Fi sabilillahi. Haka Amal ta taɓa magana a kanki. Kika zo kika sa aka kawo mota kika dake ta saboda ita bata da galihu. Kika sa aka dake ta, ta janye maganganunta. To yanzu wannan sai ki kamo matarsa ita ma sai ki sa a dake ta. Ba shikenan ba? Mu gani. Shi kuma daman Salim duk inda yake bai da aji. Raɓe raɓe dole ta mai magana rawar jiki yake, gashi nan a chat ɗin. Kowace ta mai magana kawai shi shikenan, you are welcome. Shi yake kwasa kafa ma ya tafi. Ri ya tafi ta ri. To shi ne abin da muke gaya muku mata. Ku daina ganin wasu abubuwa a social media suna burge ku. Behind the camera ba ku san meye abin da yake faruwa. Duk namijin da duk abin da zai yi matarsa sai an zo an kunna kyamara, in abu zai sai mata sai an kunna kyamara, in haƙuri zai bata sai an kunna kyamara, wannan shine namiji? Mu fa mun sani.
At Hadizatu Hadiza Gabon. A'a, wato akwai wasu abubuwa da in ka duba ko kawai ka ga mutum kawai, wallahi ka ga mutum kawai, ka bar mutum da abin da ke cikin ransa. Wannan bidiyon ba ina yi ina so in yi a downgrading ɗinta ba ne, ko kuma abin da ta yi wai ko irin ya bani mamaki. A'a, abin da aka ce ta yi allegedly kai ya bani mamaki. A'a, ai ba yau aka fara ba. In ba manta ba, kwanakin baya, shekarun baya da suka wuce, An yi irin wannan case ɗin da ita da wata 'yar Kannywood, Amal ai. Aka zo kayya kayya, har da ana dukan Amal ɗin, aka sa ta janye maganganun da ta yi, ta zo ta ce ai bai faru ba, kaza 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 kaza. Sai kuma yau akan Salim Goje. To amma ba wannan ba ne abin da ya ta irin ba wa mutane mamaki ko irin mutane suka yi fi bata wa mutane rai. Za ka kalla mutane suna ta trolling ɗin Hadiza Gabon. Kar ka ɗauka wai tsana ne, a'a, ita ce take fitowa fa a wannan showroom ɗin nata ta dinga ita ba za ta auri yaro ba, ita ba ta shirya aure ba, ita ba ta kaza ba ta kaza ba. Hajiya, Salim Goje shekarunsa nawa? Kai kai, na gode. Abu ɓacin rai fa, wai har da Ramadan fa. Gaskiya an rena Allah a Najeriya, wallahi wallahi an rena Allah. Wai mutum zai je Saudiya ne a Ramadan, zai tafi umara, amma sai ya yi branching, ya ji ya ɗan rage kafin. Astaghfirullah. Allah mun tuba ka yafe mu, Allah mun tuba ka yafe mu, Allah mun tuba ka yafe mu. Amma abun kunya kan an tafka shi. Ko ba ita kadai ba fa, a'a, nata ne ya fito fili. Da yawa abin da ake yi yana nan a ɓoye, amma insha Allah duk asirin ku zai dinga tonuwa ɗaya bayan ɗaya. In ba haka ba to ku tuba ku koma ga Allah. A Tadizatu, ko kuma yanzu ko me zaki zo ki gaya mana a defense naki wannan karan? Ita dai wannan yarinyar na san dai intimidation dai a ce za a razana ta, ba za ta razanu ba. Eh, tunda abin na gidan kuɗi ne, ba za ta razanu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni Murja. Ana tunanin wuta a makera ta kefayewa take yi a masaka. Ta, ai dama na ce miki ba a taɓa ni. Kai kuma yanzu yaro, he ka tattara ka tafi general check-up. Ka tattara ka tattare naka na ka tafi general check-up. Yanzu daman ta ajin ka a tsohuwa kake ci. A tsohuwa kake ci, talla gabara wuri. Duk karuwan da suke garin nan, don ubanka da mata masu lafiya, ka rasa wacce za ka ci saboda kana da kuɗi, ya tsohuwa ramammiya. Hege ɗan iska mara mutunci. To za ka zo ka same ni. Za ka gane maka da wayo, za ka zo ka cin mun. In bani ɗan iska ne, kai kana da mata full bottom full nan. Ka je kana cin wata yan iska, yan iska ma wata duk maza sun gama cinye ta cinye kara nawa. Tun kana ɗan mididi maza suka gama da gurin. Hege. A'a, a'a, ai gaskiya ne, mun kin san tunda ba gaba muke kaiwa a bamu kuɗi ba. Wai na fulawa ce na ɗaura ta kar ta ƙone. In ta ƙone ma nake da shi da zai sai mini, gwara in dinga dubawa. To, kin san yanzu sai kana ba da nan, sai ka iya haka. Ka iya haka. In za ka samu kuɗi, ni bayana na iya, ni da an jefe ni ma ba na filin.
Salim Goje ya jijjige bishiyar mangwaro, kuma ya zo ya haɗa tafasa da kuli-kuli da rama da kuli-kuli duk ya ci. To sai me ya faru? Wai ni yar baiwa Allah nan ba za ku ƙyale ta ta huta ba? Umarin ta ko naku, umarin ta ko naku. Duk wanda suke ta wannan soki burutsun ma suna ta karwa comment section, duk ma'aikatan kamfanin Marke ne. To wai me ya faru? Ku ƙyale ta. Umarin ta ko naku, ita da umarin ta, ita aka so sa umarin nan ba naku ba ne. Duk macen da bata yi aure ba ko, to da wanda ya kai da wanda bai kai ba, a banza a wofi zai samu umarin da ya masa haka. Ma ba wai kuma shine yake sa mace kowanne ɓeran daji da kowanne bushiya wai in ya zo ki bashi ya aure ki ba, ba haka ba ne ba. Yauwa, duk wata mace ba wai dan wai ki rasa, wai an ce in mace ba ta da aure ko, kun gane, tana zama too available to maza. Maganan gaskiya kenan. Amma in dai mace kuma tana da aure, to at least wannan auren yana ba ta wani security a rayuwanta, kun gane ba? Amma kuma ba wannan ne yake nufin kowanne kwado, kowanne damo ki je ki baje masa Umaru ba. Saboda haka in kin samu wanda ya daidai da ke, ki aure. In baki samu wanda ya daidai da ke ba, ki nan.